Banda mahaifiyarmu, 'ya'yan shi kawai mu bakwai. Da me shi yake nemo wa mu ci? Duk da bana nan, shi yake nemo ƙannena su ci. Mahaifiyata ba ta da ƙarfi, shi ma kan shi bai da wani ƙarfin. Idan ya nemo yau za a cinye, ya iya yiwuwa ma ya je ya nemo ɗin ba a samu ba, dole a haƙura a kwan haka. Sannan kuma an zo an bankaɗe shi da mota, sannan kuma mai motar ga bai tsaya ba, sannan kuma ya ce zai dawo ran Juma'a, bai dawo ba. Sannan kuma wanda ya tsaya mai garanto ɗin nan bai zo ya gan shi ba.
Bayan Allah mai cikawa, shi direban ko ya zo wurin ta yi maku ta'aziyya?
Bai zo ba. Hasali ma wanda ya ɗorin kuma bai zo ba, kuma wanda ya garantin kuma bai zo ba. Hasali ma har inda suke an je an same su an gaya musu. Abin da ya ƙara mun zafi, shin ta yaya za a yi ƙaddarta a ce ba ga mahaifina ba ne ba, idan shi mahaifin shi ne aka wa haka, yaya zai ji, yaya zai ɗauki abu?
A ni a cikakken sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ni sunana Ɗahiru Abubakar Baji.
Daga ina?
Ni mutumin Shinkafi Local Government ne.
A baba, shekaran ka nawa?
Shekara ta wajen 60.
A kace ina ne, daga ina yake?
Daga Shinkafi Local Government.
Eh. To ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan Kambari Plaza ya Doli a cikin garin Gusau.
Eh.
A me ke tafe da kai?
Wato dalilin zuwa ta nan wani ibtila'i ne da ya same mu.
Na me kenan?
Na ɗan uwana wanda yake ƙanina ne, babanai shi a ƙanan nata. Kwaram sai na ji an ce wani direba ya kaɗe shi da mota can Bibis.
Subhanallah.
Wannan lokaci an ka gaya man cewa ga yana har an kwase shi an kai shi asibiti. Wannan lokaci wani an ka ce wani abin nan na AA Rano, wani manaja na AA Rano shi ya zo ya kawo jiki ne da shi ya zo da wani ɗan sanda suka zo. Wannan ɗan sanda wai ya kirawo wani mai ɗori a je a ɗora shi. Sannan shi yaron da an ka kirawo ɗan ɗanai ne, shi ɗan ɗan ƙane ne, shi sun ka tura shi keke napep ya ɗauke shi da shi da mara lafiya sun ka je asibiti. Shi bayan je asibiti, shi wannan direban sai ya kaɗa mota ta ya tafiya ta yi.
A wace irin mota ce?
Ban san ko sharu ce, an ce sharu ce.
Ok, baka nan?
Ba ni nan ne.
Kiran ka an kai?
Kira na ko ai kira na an gama wannan ma an kai mara lahiya gida. Shi mara lahiyan madadin a aje shi asibiti, wannan mai ɗorin sai ya rugingime shi, an kai hoton kafa na asibitin Yarima, sai an kwashe su an ka je gida an ka tule. Lokacin da na zo na iske cikin wannan wahala, nake tambayar shin a'a an kai abin, sai aka ce gashi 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 an je asibiti. To ina dalilin kawo shi gida a tule?
To lokacin ka samu zantawa da shi mai ɗorin ko kuma?
Mai ɗorin na gane shi lokacin da na zo na isko shi, ya zo har yana faɗa a nan ya aje ƙafa an mai kadda ita nan a barin shi mai mara lahiya ya bar yawo da ƙafar. Ya ce in dai yana yawo da ƙafa akwai matsala. Ya taimai faɗa, sai na ji ya ce ma shi wanga ya wannan yaron Shafi'u ɗan ɗan ainihin shi wancan mai mutuwar, ina hoton da an ka ɗauka na ƙafa? Ya ce gashi. Sai da an ka ɗauko man hoton na ganin yaron mai cikin jikka, sannan wannan mai ɗorin ya taho ya anshe hoton ya tafiya ta. Sai ɗaya yake ce mana ranar Juma'a shi mai mota zai zo a tattaro don maras duk yan uwan wannan mara lahiyar, a je duk abin za a yi, a yi haƙuri, mai mota zai zo. Yau yake zuwa, gobe yake zuwa, shiru bai zo ba. Kuma sannan babu wani agaji, mara lahiyar nan ba ƙara mai ruwa ba, ba ƙara mai jini ba, babu abin da ya bashi. Ko su yan gidan cewa sun ka allura guda ce yayi mai talintal. Sai ga
Ok, in na fahimta shi direban da ya abun bai taɓa zuwa ma wajen shi ba.
Direban da ya abin da bakin nan wurin ya tafiya ta yi. Shi ya sa ni rugo da gudu a wannan ma'aikata mai albarka take uwa maba da mama ni baban wurin zuwa garin sai irin wannan wuri.
To yanzu mara lahiyan yana gida yanzu ko?
Mara lahiya Allah ya mai rasuwa jiya.
Subhanallah.
Da ya rasu, shi mai ɗorin an zo an gaya mai, sai ɗaya ce to ai ba matsala. An ka ce to a tattaka a je ga manaja a gaya masa, ya ce ai ba komi, zai kira manaja ya gaya mai. Sai muka ga Eh, sai muka ga abin da ya zan kamar wargin yara.
Ok, shi yake gaya haka.
Ya za a kashe mutum ko akwai mutum ka bige? Ai dole ne kai ni lokacin da an ka ce har da ɗan sanda gurin, wallahi sai raina ya sanyi, domin na san an ce ɗan sanda ya shigo to komi za a shi ka'ida. Shi kuma ɗan sandan sai ya zanwa babu abin da ya aikata. Ya dai taho tare da manaja, sun ga mara lahiya kuma sun kwasa sun koma su. Gaba na an ka ɗauki mara lahiya an kai asibiti, bai rakka ba, bai aika ba.
Shikenan, da an ka zo an ka yi hoton kafa, an ka kwasa, an kai gida. Ni kuma tun da ga dan uwana ya mutu, to bai yiwuwa tun da akwai wurin zowa a kai koke, ni ko sai na tattako na taho da yan uwana mun kawo koke wanga wuri. Ka ji maharin zakkwata.
Mun gode. A miya cikakken sunanka?
Salisu Sani.
Daga ina?
Daga Shinkafi Local Government.
A ya kuke da wannan bawa Allah da aka ce mota ta buge?
Wannan ba Allah kanan babana ne.
Kanan mahaifinka?
Eh.
A me ka sani a kai?
Abin da na sani a kai, ina wurin kasuwa na, sai dai aka isko ne aka ce waye mai talkami, ni ce gani. Sai dai aka ce ma kana da wani dan uwa mai sai da buhuwa, ni ce eh, lalle tabbas. To ka zo mu je nan bypass, mota ta buge shi, ya samu kare a kafa shi. Sai dai na taso. Ni zo na isko shi kwance, jini ya shi mishi, jini na mai zuwa gaba. Daga nan sai dai na samu da ɗan sanda wurin da shi manaja ɗin. Sai na ji ana waya dangance da cewa a kirawo wannan mai ɗori, saboda shi ɗan sanda ɗin ya taɓa mai ɗori ya samu sauƙi. Daga nan suka je One Brigade suka ɗauko shi suka zo.
A lokacin da suke cewa za a ɗauko mai ɗori domin ya mai aiki, a kai baka yi musu haka ba?
A ni ga lokacin ɗin ban zo wurin ba.
Ok, baka zo wurin ba.
Ban zo wurin ba. Daga baya ne lokacin da ina tsaye ana waya da shi, ya ce su zo su ɗauko shi daga mota can One Brigade. Sun ka je suka ɗauko shi, suka zo suka same mu.
Ka gan shi lokacin da abin ya faru?
Shi Kafin a yi ɗorin, i.
Kafin a yi ɗorin?
To daga nan shi mai ɗorin ɗin da ya zo ya ce to yanzu abin da za a yi, zai kirawo wani Yariman Bakura mai hoto ne, a ji a yi hoton kawai a gane cewa kariya nawa ya samu ga kafar shi. Aka kirawo ma'aikacin nan, suka ce to sai an zo. Daga nan sun ka yanke waya, sai suka ce ina yaro mai wanda aka buge, ni ci gani. A je a samu nafi a sa shi, a je Yariman Bakura ga sunan zuwa.
To kai lokacin an gwada ma direban da ya aikata abu?
Ni lokacin ɗin da ni zo, ga shi manaja, ga ɗan sanda, ga direban wurin ɗin, ga shi mai ɗori.
Ok, ka ga direban kenan.
Iya, ga wannan lokaci na ga direba. To daga nan an ce mu je asibiti, na sa cikin nafiyar na riƙa shi. To sai da suka ce man za a zo. Kaga ba zan diwan cewa ba shi ɗan sanda ba zai zo wurin nan ba da direba da shi ainihin mai ɗori ɗin. Muna cikin asibiti kenan sai ga mai ɗori kawai ya zo. Yana zuwa sun je su yi magana da mai hoto, sai dai aka ce mu riƙa shi, muka riƙa shi, muka zo aka aza shi a gado, aka ɗauke shi hoto, kariya huɗu. Daga nan sai dai aka ce mu samu nafen mu sa shi mu koma gida har yau za a zo a ɗora shi. Da muka samu nafiya aka ɗora shi, muka zo gida, shi mai ɗori kawai ya zo ba tare da ɗan sanda ba tare da direba ba. Ya zo aka riƙa shi, ya yi mai allura, aka ɗora shi. Daga nan ya ce sai gobe in ya dawo ya zo ya duba shi. Gobe ta yi da safe ya zo ya duba shi, kawai ya koma. Ana nan kuma wansa hake kuma ya dawo kuma ya ƙara duba shi.
A waye mai shi abu da allurat?
Shi mai ɗorin ɗin.
Ah, mai ɗori likita ne dama.
To lalle ya mai allura ta kashe jiki don bai masa an yi ɗorin ba. Don ko da an kai ɗorin ɗin bai san an yi ba. To shi kenan daɗa ana nan ranar ɗin ya zo, da ya zo ya dubi ƙafa ya ce gaskiya ƙafa ta samu matsala saboda wurin wari yake. Sai ya kwance ɗaurin ɗin. Yana kwance ɗaurin ɗin gaba ɗaya misalin ƙarfe 11. To da na ya ce zai je da 12 zai dawo ya samo wani likita ɗan uwa ne wanda ya sani. Zai zo a yi treatment ɗin wurin ɗin sannan a ga yadda za a yi. Nan muka dibo ne har da cewa ba shi
A lokacin da abun kuma ga alama abun ya ɗan fara samun matsala, kuma shi ya zo har ya ɗan nuna kasawan shi. A to kun bi wasu hanyoyi na ɗaukan mataki na sanar da hukuma ko wasu makusanta haka don kada abun ya zama matsala?
Yawa, ga lokacin da ya zo da ya kwance ɗaurin ɗin ya ce da Allah mu jira shi zai je ya dawo. Muka jira shi nan, muka jira ya dawo, bai dawo ba, har ɗayan daga cikinmu suka je gidan shi suka same shi suka ce aka yi baka zo wurin nan ba. To daga nan ana nan ana nan ana saurarin ya zo, ya zo, bai zo ba, har misalin 12 na dare sai ga ta aka kira mu ta waya aka ce wa Allah nan lokaci ya riga ya yi. Da safiya ta waye aka je gidan shi aka isko shi aka ce wa Allah nan lokaci ya yi. Nan muka ya ce to zai zo da ƙarfe nawa za a zana an ka gaya mai ce insha Allah zai zo. Nan muka ribi ne ya zo bai zo ba, har aka kai shi gidansa, har inda yau ka magana bai zo wurin nan ba.
To shi ɗin ne mu kuma ka ga cewa to me ya dace yau dai ba mutum ba ko kaza ka an ka bige, in dai ka ga sadda an ka bige ta, dole ne sai ka tsaya, sai mutumin nan wanda ya bige ta ya tsaya har hankuri ne ya baka, har ka yi yadda ka ce mai wuce, in baka yarda ba in ta ka abi aka kana da haƙƙin a biya ka abin. To shi ɗin ne muka ga cewa to me ya dace, wannan abu ba na wasa ba ne, saboda mi yanzu yanayin da ma ake ciki, ba Allah nan yaron da aka gare shi ya kai takwas suna nan.
Amma wane kira za ka yi akan mutane waɗanda idan wannan al'amari ya faru ba sa son zuciya ciki, suna garzayawa su sanar da hukuma, musamman in sun ga ba ta cikin al'amuran gadan-gadan?
To so mu abinda muke ganin cewa shi kamar cewa
Kira za ka yi don irin haka ta faru daga wasu al'umma ire-iren haka?
Yawa, to shi yasa muka zo wannan hukuma, saboda mi abin da ƙara kawo mu, saboda irin hakan ga idan ya ana kamar jan kunne ne hakan ga, ko da wata rana abu ya faru irin hakan ga, mutum ba zai kaucewa ba ya dawo da cewa ilalle misali dangance da abubuwan ɗin in hakan ga ta faru, dole ne mutum ya kiyaye, ya tsaya ya yi maka ne adalci, kuma sannan ya yi ma wanda ya buge adalci.
A mi a cikakken sunanka?
Sunana Shafi'u Adamu.
Ka ɗaga muryarka.
Sunana Shafi'u Adamu.
A daga ina?
Daga Shinkafi Local Government.
A ya kuke da wannan bawa Allah da aka ce mota ta buge ya karye, ƙarshe daga yanzu har Allah subhanahu wataala mai cikawa?
Mahaifina ne.
Shi ya haife ka?
Shi ya haife ni.
A to me ka sani akan al'amuran?
To ranka daɗe, wato ina Abuja makaranta, sai aka kira ni ban ɗaga ba, lokacin na bar wayata wajen caji. So ina dawo misalin ƙarfe 7 na yamma, sai na kira gida, sai ake gaya mun cewa mahaifina ya samu accident, ya karye karyewa huɗu. So da na ji haka sai na garzaya na je na samu ƙanin shi, da yake can muna tare da ƙanin shi, haka yanda za a yi muka samu kuɗin mota na wuto. So a lokacin da na same shi, gaskiya yanayin da na same shi ba yanayi ba ne wanda kowane ɗa zai iya ganin mahaifin shi ya jure. So kuma da na zo abun, bayan jin zafin jimuwar mahaifina, sai kuma na ji an ce direba an bar shi ya gudu. Bayan guduwar direba, so sai na ji wani labari na cewa wai wani ya tsaya mai garanto. Sai nake cewa to wanda ya tsaya mai garanto?
A'a, labari ne ka ba mu, abunda kake da tabbaci shi zaka wani. Wai ne aka baka labari abunda ka
Sai aka ce likita da ya mai ɗori shi kaɗai yake zuwa wajen shi. So abin da ya ƙara min zafi, wanda ya tsaya mai garanto bai zo ba, sannan kuma likitan shi idan ya zo yau, gobe ba zai zo ba, sannan kuma idan ya ba da number wayan shi.
Likita ko kuma mai ɗori?
Mai ɗorin. Ya ba da number wayan shi, sannan kuma idan na kira number wayan shi baya ɗagawa. Shi wancan yayan nawa kuma idan ya kira number wayan shi kuma baya ɗagawa. So idan ma ya ɗaga kuma sai ya ce ba shi ba ne ba. Kuma idan ya zo kuma sai a ga number waya kuma tashi ce. So abin da ya ƙara mun zafi, mahaifina ga ya kwanci a asibiti a gida, gadon da aka kawo mai gadon kara, sannan kuma ba magani isasshe, babu allura. Kai a taƙaice in gaya ma, mahaifina sai da ya goce ni wajen hannuna, sai da ya goce ni. Jiya aka yi na warware ɗorin sakamakon cewa an ce ba zan yi wanka ba kuma ba zan yi arwalla da hannuna ba. So gaskiya ba zan iya tsayawa haka ba, shine na ce to bari in warware shi, sakamakon cewa shi likitan baya kawo mai magani.
Yanzu ina kamar an ce Allah mai cikawa.
Kwarai.
To wani abun nan ka ji zafi ko kuma baƙin ciki da sauransu na rasuwar mahaifinka?
In kaɗai ba zan iya kwatanta ma zafin da nake ji ba, amma zan iya nuna wa duniya irin yanayin cewa da yanayin da ɗan ɗaya yake shiga a matsayin an cuta wa mahaifin shi. So gaskiya ina jin zafi ne akan matsayin cewa mahaifina ya rasu, kuma nakan ji wani abu idan na tuna da cewa mahaifina wanda ya haife ni, kowa ya zo wajen shi yakan ce mahaifina mutumin ƙwarai ne, ga yanayin da yake zama da mutane. So zafin da na ji cewa an ajiye shi a asibiti ne, an wulaƙanta shi a matsayin mu na talakawa, babu abinci, ba a kawo abincin ci ba. Sannan kuma alal aƙalla mu a wajen mu mu bakwai, banda mahaifiyarmu, 'ya'yan shi kawai mu bakwai. Da me shi yake nemo wa mu ci?
Duk da bana nan, shi yake newa ƙannena su ci. Mahaifiyata ba ta da ƙarfi, shi ma kan shi bai da wani ƙarfin. Idan ya nemo yau za a cinye, ya iya yiwuwa ma ya je ya nemo ɗin ba a samu ba, dole a haƙura a kwan haka. Sannan kuma an zo an bankaɗe shi da mota, sannan kuma mai motar ga bai tsaya ba, sannan kuma ya ce zai dawo ran Juma'a, bai dawo ba. Sannan kuma wanda ya tsaya mai garanto ɗin nan bai zo ya gan shi ba.
Bayan Allah mai cikawa, shi direban ko ya zo wurin ta yi muku ta'aziyya?
Bai zo ba. Hasali ma wanda ya ɗorin kuma bai zo ba, kuma wanda ya garantin kuma bai zo ba. Hasali ma har inda suke an je an same su, an gaya musu. Abin da ya ƙara mun zafi, shin ta yaya za a ƙaddarta a ce ba ga mahaifina ba ne ba, idan shi mahaifin shi ne aka wa haka, yaya zai ji, yaya zai ɗauki abu? So ina ba sauran mutane shawara, duk wanda haka ta faru gare shi, idan ya ga cewa babu wani taimakon da za a iya musu, so ya garzayo ga wannan hukuma mai albarka wadda za ta iya tana taimakawa mutane marasa ƙarfi da ma mai ƙarfin idan an gagari nema mai haƙƙin shi. So ina ba mutane shawara.
A lokacin da al'amarin ke faruwa, ai na ji kamar an ce akwai wani jami'in ɗan sanda a wurin.
Kwarai.
To, akwai wani mataki da kuka ga ya ɗauka?
Ɗan sandan shi ma kanshi bai zo gidan namu ba, barantana har mu tabbatar da cewa shi ɗan sandan ya damu da abu.
To, lokacin da aka je asibiti ba?
Bai je ba.
Ok, ba da shi aka je asibiti ba?
Ba da shi aka je asibiti ba.
Yanzu ga kuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda ke nan a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara, wanda ke nan Edula a Kambari Plaza. Kuma kun kawo koke a kai don abubuwan da suka faru domin a bi muku haƙƙinku. A wane fata za ku ma wannan ofis ɗin domin samun ƙarin ƙarfin gwiwa wajen nemo muku haƙƙinku?
To, fatan da za mu yi wannan ofis, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara taimakon su, Allah ya rufa musu asiri, sannan kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ga yadda suke taimakon mutane. Ubangiji ya Allah ka rufa musu asiri da dukkan iyalansu, sannan kuma da dukkan wasu ma'aikata nasu. Sannan kuma ina ba da shawarar ga duk wannan wanda abu ta faru gare shi, ni dai ta riga ta faru gare ni, ko me za a bani, zafin mutuwar mahaifina ba za ta gushe ba. So ina fatan cewa duk wanda haka ta faru gare shi ya gangaro wannan hukuma ya kai kukan shi kafin abu ya yi nisa, kafin haka ta faru gare ni. Ganin cewa ni yaro ne ban da ƙarfi, yanzu haka makaranta nake yi, dole makarantar ta tsaya, wanda yake tsaya mun babu shi, yaya za mu yi kenan? So ina fatan cewa wannan hukuma ta bi ma mana haƙƙinmu, ta ƙwato mana haƙƙinmu ga wannan mutane.
A ranka ya gabatar muna da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga waɗannan bayan Allah da suka kawo koki a gaban ku cewa wani ya buge musu mahaifi, wai ɗan ko ɗan uwa, to mahaifi za a ce tunda akwai ɗan ɗan shi a nan, wanda akwai ɗan sanda a wurin, kuma akwai wasu mutane a wurin wanda ba su ɗan sandan bai bi zuwa kai shi asibiti ba, suka kira mai ɗori, mai ɗori ya kai shi asibiti, kuma daga ƙarshe dai aka mai da shi gida, babu kulawa, ba magani ba. Ƙarshe dai Allah ya mai cikawa. Yanzu kuma babu wani mataki ko na zuwa wurin ba su hankuri ko jaji ko ta'aziyya da sauransu. A wani mataki za ku ɗauka?
To, wannan ba labari ba ne. Kamar yadda wanga mutane suka zo suka yi koke, mun sa an ɗauki jawabinsu, kuma take mun rubuta takardar gayyata zuwa ga manajan Irano wanda ke nan cikin garin Gusau Lalan, tare da wannan Mofol da kuma ainihin shi mai ɗori. Kuma cikin iya Allah gobe mun kasa musu, amma ga sun zo yau gabaki ɗai. Kuma dukkan wanga abu da aka karanta sun amsa. Manajan ya Irano ya tabbatar mana cewa abokin shi ne a cikin motar shi ya kira shi don ya taimake shi, kuma ya zo wajen. Shi Mofol kuma yana gadi nan gidan Irano, kuma ya zo wajen. Kana shi mai ɗori kuma Mofol shi ya kira mai ɗori. Kana shi mai ɗori shi ya ɗauki wannan mutum, babu ɗan sanda, babu kowa, sai yaron wanda aka buge ma uba zuwa asibiti, kuma asibitin sun ka ansa ba tare da ɗan sanda ba, saboda mai ɗorin ya faɗa mana akwai wata alaƙa tsakanin shi da su a nan specialist can aka kai shi, kuma aka ansa ta hannun mai ɗori, wanda yake duk ga suna mun tattauna, wanda muka so mu bi kadin abun tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Amma babban abun da dalili, saboda ba mu son mu buɗe abun, shi manajan ya ya tabbatar muna abokin shi na tsaya ma wannan direban, direba ya je ya dawo a kai mara lahiya asibiti. Shi Mopol kuskure ne matsayin shi na jami'in tsaro wanda ka kare Najeriya, ba Zamfara ba Gusau ba. Abu ya faru gabanai, ya ƙi kiran 'yan sanda, ya ƙi kiran abokan aiki ne, ya ƙi kiran kowa, kuma ya bar mai ɗori da wannan ya kira, ya bar mai ɗori nan da ya kira da wannan ɗanɗan wanda aka tura ma zuwa asibiti na a kuskuren shi, magana ta tsakanin da Allah. Kuma duka sun ansa kuskuren. Kuma shi manajan Erano ya rubuta mana cewa insha Allahu mu bashi kwana 2, duk inda mutumin na yake zai kawo shi. Abun da yasa abun da ya kamata dare mu tura sauran 'yan sanda kai tsaye, amma abun da a jinkirin mu, muna buƙatar tunda an biyo ta harka ta lumana, tunda ba wanda ya aikin ga cewa zai ɗauko muna shi ya kawo shi, mu kuma yana kawo shi za mu yi alert ɗin 'yan sanda, mu hannunta mu 'yan sanda shi a ci gaba da bincike don bin kadin hakkin wanda an kai ma'aika, saboda case ɗin yanzu bai kammala ba, bai kai step ɗin da mu za mu iya cewa mu sake shi ba, mu tura shi wani waje. Kuma mutumin da suka buge, abin da aka magana ya rasu. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu sa kanmu yau da mutanen ba su zo nan ba? Babu yanda za su yi, babu abin da za su iya yi, sai dai su ban mu Allah. Bisa ga haka, tsakaninmu da Allah, bisa ga aikin da Allah ya ɗora muna, mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ce la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa ma rayuwa abun da ya san ba ta iya bace sai ta yi. Allah don ya san za mu iya, shi yasa ya aje mu wannan layi. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya ƙara muna ƙarfin gwiwa da jajircewa da kawar da kai da kwaɗayi, ya ba mu ikhlasi na bin kadin wanda duk an ka zalunta, ya kai duha duga dugan mu kan gaskiya. Kuma Allah ya tsiratar da mu, ya kare mu da sharrin duk wani mai sharri, ya kare mu da hasidin iza hasada, hasadan masu hasada, sharrin masu sharri, munafucin masu munafuci. Kuma mun sani Allah subhanahu wataala ya cewa dukkan mutumin da dogara gare shi, Allah zai isan mashi kuma zai kare shi. Ko mu mun sani mun dogara ga Allah kuma muna tsaye gare, mun san muna tare da kare subhanahu wataala. Kuma dukkan masu neman wannan ofis, ko dare ko rana ko saya ko marice, suna tuntuɓar mu ta namba waya 081 32 49 4755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara, da wadda jami'an tsaro da lauyoyi na jihar Zamfara masu bamu gudunmuwa, da cambobin da ke bamu gudunmuwa a jihar Zamfara, da ma'aikatar shari'a tun daga ƙasa har sama. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ni.